Hajiya, saboda Allah so kike Allah ya fushi da ni Hajiya. Sai ki dinga ayyukan wahala kuma kin san ba cikakken lafiya ce da ke ba.
To ka shigo ko sallama babu sai ka hau faɗa. Baka san dalili ba. Ai ka bari ka san dalili sannan kai faɗan ko?
To shikenan, ya haƙuri Hajiya. To ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Sannu fa.
Yawwa, to yanzu faɗi abin da yake ranka.
Dama cewa na yi ba daɗi kike ji ba kuma sai ki dinga aikin wahala. Ina waɗannan 'yan almajiran da suke taya ki ayyuka?
Gani ne ma wankin ba yawa, kuma almajiran jiya suka zo suka yi sallama da ni wai za su yi tafiya. Na ce to Allah ya da ku lafiya.
To aikin gani Hajiya. Shi yasa nake ce miki ina son ɗaukan miki mace 'yar aiki wacce za ta dinga taya ki ayyuka, amma kin ki yadda.
A'a, ba na son 'yar aikin nan. Ai gara almajirai. Almajirai idan suka zo ko baka ba su kuɗi baka ba su abinci suka ci suka ƙoshi shi kenan sai su yi maka aikinka da kake so. Amma ni ba na son a ɗauko min wata mace ta zo ta yi min aiki.
To shikenan dai tunda haka kike so. Yanzu ki tashi ki je ki huta a ɗaki Hajiya, ni zan ƙarasa wankin nan.
Ai haka?
Za a yi Hajiya.
To shikenan.
Yawwa.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Allah ya albarka.
Amin amin.
To in ka gama ina son magana da kai.
To Hajiya.
Bai Allah, me ke tafe da ke?
Allah gafarta malam, da farko dai Allah ya jarabce ni da auren miji wanda baya samun haihuwa. Gashi yanzu shekara 20 kenan da auren mu amma babu wani labari. Gashi ina so na ga ɗana kamar yadda kowace uwa ta ga nata. Don haka ne na yanke shawarar na kashe auren domin na samu wanda za mu haifafa da shi. Amma malam bana so na tafi haka. Na fi so na tafi da koda rabi ne daga cikin arzikin mijina. Don haka ina so ka mallaka min shi sai yadda na ce. Domin na ji daɗin har haɗa kan arzikinsa sai na kauce.
Kar ki manta da cewa kin san ke musulma ce. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, kar ki manta da cewa kin san dukkanin irin hukuncin da Allah ya saka mana shi cikin Alkur'ani mai tsarki. Abu na uku, akwai wata baiwa Allah da ta kasance da irin wannan abun wanda nata ma ya fi naki muni. Wanda ita baiwar Allah ta kai shekara wajen 26 zuwa da 7 tana tare da mijinta. Kuma bata taɓa samun haihuwa ba, ko ɓari ita ma bata taɓa samu ba. Wanda wannan baiwar Allah yare ce ba irin matsalar da bata shiga ba, ba irin ƙuncin da bata shiga ba daga danginta har dangin mijin nata. Amma hakan bai sa zuciyarta ta kauce da bin tafarkin shaiɗan ba. Ta kasance ko da yaushe cikin ibada, cikin roƙon Allah, cikin roƙon Ubangijinmu. Daga baya kuma Allah ya bata ‘ya'ya maza manya-manya har ƙwaya biyu. Me yafi wannan farin ciki? Tarin dukiya ba shi ba ne. Wannan dukiya da kike gani masifa ce, masifa ce ba kuma ba ne ba ce masifa. Addu'ar da nake so ni zan miki ita, ita ce cewa zan roƙa miki Ubangiji Allah ya kawo muku wannan abun da kuke sa rai. Amma burina ki yi haƙuri ki ci gaba da zama da mijinki lafiya. Kuma kar ki ɗar ko zuciyarki ta ainaya miki bin wani shaiɗan ko wata ƙawa ta ce za ta jarabe ki ta ja ki wajen wani face irin malamanmu irin ba wai ko ina yabon kaina ba, amma ina gudun shaiɗan kuma ina tsoron macen da take irin wannan halin. Saboda haka don Allah baiwar Allah ki yi haƙuri da irin wannan abun da kika kasance. Kar ki sake ki rabu da mijinki. Kuma kar ki manta da cewa dukiya ba komai ba ce face masifa. Wannan iya shawarar da zan iya baki kenan. Kuma zan taya ki da addu'a insha Allah. Ki yi haƙuri, ki ƙara danne zuciyarki. Ki ci gaba da roƙon Allah, ki ci gaba da salati, ki ci gaba kuma da yin sallolinki da lafiya cikin dare ko da yaushe. Kar ki damu.
Kai da Allah malam dakata. Idan kai ba za ka min abin da na zo maka da shi ba, ina da bukayen da za su yi min aikin banza aikin wofi.
Haka kika ce?
Alhaji, Wannan abun arziki. Kaga atamfofi galla galla.
Duk naki ne Hajiya, da kasuwa na samo miki da su.
To Allah ya yi albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya kare ka daga sharrin masu sharri.
Amin ya Allah.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya baka zuri'a.
Amin.
Ɗayyaba.
Amin.
Abin da nake maka fata kenan.
Amin.
Abin da yasa nace ina son in ganka Alhaji.
To.
Ni fa na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Na gaji da ganin wannan shedaniyar matar taka da ba ta haihuwa. Ta kaneneye ka, ta kininiye ka. Ita ba haihuwa take ba, ballantana a ce ai haƙuri da ita. Ka nemo wata. Ni na fi son kafin Allah ya ɗauki raina.
Hajiya, ba kuka ba ne, ki yi haƙuri.
Ina fi son kan Allah ya ɗauki raina Alhaji. In ga jika na. Ko na samu jika kafin Allah ya ɗauki raina. Ka asirance ka Alhaji, duk maganar da aka yi sai ka ce ba haka ba.
Asiri kuma Hajiya? A'a Hajiya, ba na tsammanin Maimuna za ta iya yin wannan rashin imanin.
Asiri ma ya ci annabawa, ballantana mu ga rashin mutunci, ga rashin biyayya. Ita ba haihuwa take ba, da kamar ma haihuwa take ne. Sai ta ci darajar 'ya'yanta a zauna da ita, to babu ɗaya. Ni in ba za ka iya ba Alhaji, me zan fita in nemo maka? Alhaji, ka in bar duniya ba tare da na ga jika na ba.
To ai Hajiya, ko da auren na ƙara, idan Allah bai bani haihuwar ba dole haka za mu zauna. Da roƙon da nake miki, mu ci gaba da haƙuri, duk yadda Allah ya yi shi ne mafi alheri.
In Allah ya yarda ba Alhaji, za ka samu. Ai Allah aka ambata a wannan lamari.
Hajiya, ni hawayen ne ba na son gani a idonki. Ki haƙuri, ki haƙuri Hajiya.
Ya zama dole. Shekarun da na yi da Alhaji ba zan yi shi yanzu ba. Ban ga jika na ba, in koma ga mahalicci Alhaji.
To shi kenan, Allah sa haka ne fa alheri. Maimuna, daga ina kike?
Alhaji, kai haƙuri. Na je tasha ne na aika saƙo garin mu Zaria.
Dan gafara yi min shiru da Allah. Kaduna kika aika ba Zaria ba. Wa ma kika tambaya kafin ki fice?
Mahaifiyata ce ba ta da lafiya, shine na aika mata da kuɗin magani.
Ni ke nake jiyowa ba ni ba. Dan duk macen da ta fita ba tare da izinin mijinta ba, ina tabbatar miki da cewa mala'ikun Allah suna tsine mata har sai ta dawo.
Allah Alhaji ko? Dama haka ne?
So yake ki ga an baki san da wannan abun ba? Baki san da wannan magana ba?
San sha'anin mantuwa, ina jin na manta.
Mantuwa fa kika ce Maimuna. Allah ya shirye ki.
Ina matar gidan take ne? Ina matar gidan take ne? Ina wannan bazazzagiyar take? Na san kina ji na.
Hajiya, ina kwana?
Lafiya kalau.
Lafiya Hajiya, na ganki haka?
Lafiyar ƙaniyarki? Abin da yasa na zo. Wannan ƙudurin da kika yi wa ɗana nake so ki kwance shi tun da wuri ya samu ya aure don ya samu ɗa, ni kuma in samu jika. Tun da na ga ke ba haihuwa zaki ba, duk haihuwarki ta ƙare a bayan gida. Me ya amfanin ki?
To kin gama?
Ke, ina ruwanki da gamawa ta? Ba abin da ya shafe ki da ko na gama ko ban gama ba.
To ko kin gama ko baki gama ba, ni na san cewar iska ce kawai take wahalar da mai kayan kara.
Bazazzagiya, ki yi gwari-gwari idan kin isa.
Na ga alama har sai kin sa na gaya miki sirrin da zai iya hallaka ki. Kin ga dama ke ba cikakkiyar lafiya ba.
Ba ki da gaskiya, idan kuma ba haka ba ki faɗa mana.
Lalle yau zakara garin tone-tone zai tono wukar da zai yanka kansa.
To bari ki ji uwar miji, idan har yau tsine wa ɗanki zaki yi akan ya rabu da ni, to wallahi ba zai taɓa iya rabuwa da ni ba. Domin ni nake haƙurin zama da shi akan neman buƙatar ki ta neman ɗa ko jika. Dalili ko shine bayan aurenmu da shekara 2 mun je wurin likita ya tabbatar mana da cewar ƙwayoyin haihuwar ɗanki ma'ana akwai virus. Ma'ana ba shi ba haihuwa har abada. Shi yasa yake birris da ƙarin neman aurenki da kike so yi.
Maimuna, me yasa kika gaya Hajiya sirrin da muka daɗe muna ɓoye shi a cikin gidan nan?
Ka yi haƙuri Alhaji, wallahi ba ni da niyyar gaya mata, ita ce ta riga ta kai ni bango, shi yasa ma na gaya mata.
Ta kai ki bango. To shikenan. Buƙatar ki ta biya, kin tayar mata da hawan jini. Don haka abin da nake so da ke gobe goben nan ki shirya, in Allah da gidan marayu za mu je mu ɗauko ɗa mu zo mu ci gaba da renansa a gidan nan.
Alhaji, gidan marayu kuma? Me zai sa a cikin 'ya'yan 'yan uwana da ke Zaria ba zan je can in ɗauko wani ɗan in zo da shi nan ba, sai na tafi gidan marayu in je in ɗauko ɗan da zai zame mana wani abu nan gaba?
Ke raban da Zariyan nan gari duk rabi mayu. Ke dai ki faɗa alheri, in Allah ya so ya yarda ma ɗan baiwa za mu ɗauko ko kuma 'yar baiwa. Hajiya shigo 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 gaji kallon.
Assalamu alaikum salam. Sanda zuwa Alhaji.
Gaji kan nan Hajiya.
Hajiya sanda zuwa.
Yawwa sannu. A'a. Kawo ta maganta. Tabarkalla. Har da wani ɗigo a hancinta. Ya kamar 'yar baiwa.
Sunanta kenan dama 'yar baiwa, saboda ga inda muka ɗauko ta ma sunan da suka sa mata kenan saboda tsallake rijiyar da ta yi da baya.
Allah sarki. Ai mai gidan ya gaya min haɗarin mota suka yi da iyayenta. Mutum 37 duk suka mutu. Amma wannan yarinyar ita kaɗai ta rayu aka cillo ta ta wuri.
Hajiya, ai in aka ce Allah an gama.
Ko? Alhaji, to wane suna aka raɗa mata?
Ah, Hajiya, in ba sunan ki ba wani suna za a sa? Ai tun daga Kaduna aka raɗa mata suna. A nan ma Yasmin yanzu ake kiranta.
Jama'a, mu ji tsoron Allah. Ta taga aka cillo ta, yan nan ko ƙwarzani ba ta yi ba. Sai yan nasiyar da zan muku. A sanadiyar wannan ya da kuka shayar da ita, sai Allah Ubangiji ya ba ku nawa.
Ban fahimce ki ba Hajiya.
Ko da yake ku 'yan Zaria sai da gwari-gwari. Abin da nake nufi a sanadiyar wannan ya sai Allah Ubangiji ya ba ku nawa.
Maganar likita kuma fa Hajiya.
Kin fara shirman naki ko? Ai Allah ne yake bada haihuwa, ba likita ba ne yake bada haihuwa.
Hajiya, da shirman Maimuna.
Mama Yasmin, an fara?
Maimuna?
Na'am.
Ya nake ganin ki da wata fara'a wacce ban saba ganin ki da ita ba. Lafiya?
Dama ina so in gaya maka wani abu ne, amma kunya nake ji.
To, tashi ki zauna. Zauna. Zauna, zauna. Ina sauraron, faɗa min menene?
Na zagaye watanni har da sati 2 amma har yanzu ban ga.
Ke? Me kike so ki faɗa min? Faɗi mana Maimuna.
Ban ga al'ada na ba.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka karɓi roƙona. Yi min cikakken bayani ya aka yi. Gaya mun, gaya mun.
Ina nufin ka samu abin da kake nema.
Allah! Allah na gode ma, Allah na gode ma. To a yanzu tashi zaki ki je ki canjo kayan ki mu je mu tabbatar da cewa haka abin yake.
To amma Alhaji da ganin sarkin fawa sai miya ta zaƙi.
Ni fa har cikin raina fa na ji cewa wannan abin haka yake. Za mu je ne kawai don a tabbatar da hakan dai hankalin mu ya kwanta.
To amma ba haka ba. Wani albishir zaka min idan hakan ta tabbata?
Albishir? Kai, in wannan abu ya tabbata, Za ki je aikin maka. To, je ki canjo kaya, je ki canjo kaya. Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka karɓi roƙona. Allah, Allah, Allah na gode maka. Allah ya sa in ga magaji na ya Allah. Maimuna! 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 Ha! Akan me yasa zaki bar yarinya ta kuka ki dawo cikin ɗaki ki zauna?
To me kake so ne mata?
Ai da bai kamata ki ƙyale ta tana kuka ba, sai ki ɗauko ta ai ko nono ne ki bata ko?
Ina, ai sai dai idan zancen kake so, yau sharbin da bata nono. Tun sati bin da muka dawo daga asibiti.
To akan wani dalili?
Tun da zancen kake so bari na gaya maka. Tun da ka manta da abin da yake cikin ciki na.
Na fahimce ki, amma kwata-kwata cikin da kike da shi wanda ko wata 2 bai yi ba, ko an gaya miki da mace ta samu ciki shikenan sai a sauke jariri a jikin nono, sai dai inda wata manufa kika yi haka.
To idan ma da wata manufa nake, wannan jaririyar bata kai na kullace ta ba. Ina ma abin yake? Matar gida ta raina mijinta.
Eh, lalle Maimuna, kina buƙatar addu'a, Allah ya shirye ki.
Duk wannan ba zai riga kuɓutar da kai ba. Kama yi ƙoƙari ka ringa kawo madara idan har kana so ƴarka ta rayu. Idan kuma ba haka ba, za ta iya rasa rayuwarta.
To tunda abin haka ne, nonon naki ma ki riƙe. Kuma duk wasu hidima ma da kike mata a gidan nan ki riƙe ki ga ko Allah ba zai raya ta ba. Allah zai raya kuma ta tashi ki ganta.
Ta kuma kuwa wannan ta tsara nono fari. Aiki.
Allah ya shirye ki. Bam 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 bam. Baba ya dawo ko?
Ke dakata. Idan ki zaki cire ki saka a nawa. Makira, kiya ma sunanki?
Halima sunana.
Ƙarya kike yi, munafuka.
Kwaran kwasa da shi abba na yankan dan akuya.
A'a. Dan saniya aka yanka miki ba akuya ba. Abin da nake so da ke, ki ajiye wannan jaririyar ki ɗauki kayana ki je ki wanke min. Mai gidan nan ba ya ɗauko ki ne ki ringa rungume rungume da jaririya ba za ki yi aiki ba. A'a, ba iya aikin da aka ɗauko ki ki kenan ba, kin gane ko? Ki yadda ita ki ɗauki kaya ki je ki wanke min.
Ajiya, da ƙyar na rarrashe ta ta samu ta yi bacci. Ina ajiye ta yanzu za ta fara kuka.
To ni ina ruwana? Ta mutu mana. In ta mutu ina da asara ne? Dala tashi.
Sannu ko kiya. Wa alaikum salam. Sannunku da dawowa 'ya'yan albarka.
Yau mun gode anti. Anti?
Na'am.
Albishirinki.
Goro fari tas ma kuwa.
To yarki ce ta lashe gasar na ɗaya a ajinmu.
A'a, ƴata? Kai, alhamdulillahi Allah na gode ma. Ta ci sunanta na 'yar baiwa.
Yasmin?
Kai, na yi murna gaskiya. Ta kenan.
Yasmin? Kawo a nuna mata.
Kai. Kun ga, ku bari ku fara nuna wa umman taku in ya so ni na gani daga baya.
Riƙe min Yasmin.
Alaikum. Amin wa alaikum salam. A'a, mama na.
Allah. Da aiki.
Yau kin dawo kenan.
Eh wallahi.
Ya na ganki da takarda har da wani kyauta a hannunki, me yake faruwa ne?
Wallahi sakamakon makaranta ne.
Sakamakon makaranta? Kar da yake ce jarabawar da aka ke kika
Mata sa wasa.
Allah sarki yar albarka, Allah ya miki albarka. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya, kin ji? Ba nan gani. Mama na?
Na?
Me zan gani haka kamar sunan wani jakar yarinya a jikin takardar?
Eh Umma, daman ita Yasmin ce nan ta.
Dara dakata. Wani irin sakarci ne wannan? Ina tunanin ke zaki kore a wannan sakar yarinya ta ƙoƙari. Wani irin dabanci ne? Ina ganin ki da ƙoƙari da hazaka ashe a banza? Gaskiya kin bata min rai. Gaskiya. Wani irin abu ne da Allah? Me ya kwanke ki ƙoƙari ki ci gasar banza ta ci gasa? Aikin banza, aikin wafi. Duk ƙoƙarin ki nake kai shi. Har za ki iya gasar. Kin bata min rai. Ba ta bata min rai irin wannan ba wallahi.
Yasmin, ban san ki ce komai. Don Allah ki ɗau ɗan gana.
Anti, ki la'akari da cewa a baya an min abin da ya fi haka. Inda zan ci wani abu da tuntuni na ci.
Yawwa 'yar baiwa, na san wata ran sai labari. Ki tashi kwaso abinki, kin ji?
Na haƙura da su, sai dai in kina so in ɗauko miki. Anti, Umma ta tsane ni. Ban san mene Umma ba. Umma ba ta so na.
Yasmin, ki ƙara haƙuri. Duk irin cin naman kin da za ta yi dole ta bar ƙashinki. Kuma bi izinin la'i sai kin cimma inuwar Allah. Ba ta ba a lokacin da take tsaka mai wuya. Domin ƙarshen alawa ƙasa. Wannan alƙawarin Allah ne, kin ji? Ki haƙuri.
Kin ga, dama kin zauna kin ci abincinki. Ki daina wani kumbure-kumburen banza da mafi akan wata banza cin wacce ma a san asalinta ba. Ke dakata. Ina yake je min da abinci?
Umma, zuwa zan yi ci abinci da ita yanda kowane ɗan uwa yakan ci abinci da ƴar uwarsa.
Sannu mai yar uwa. Dawo ki aje min abinci na, naga alamun ke ma ba yunwa kike ji ba.
Ko Umma, wai me yasa kin tsane ta da yawa?
Ubanki ta min. Ko baki ji ba? Nace ubanki ta min.
Allah ya baki haƙuri, Umma.
Shashancin banza, shashancin wofi.
Allah ya baki haƙuri, Umma.
Naji, zauna nan. Babu inda za ki fita, aje nan ki zauna.
Umma, makaranta za mu tafi. Umma, wallahi Yasmin yunwa take ji, tana can sai kuka take yi. Rabanta da abinci tun daren jiya, kuma gashi yanzu haka makaranta za mu tafi.
Allah sarki, yar baiwa. To tana ina?
Tana bakin ƙofa, an kira ta ki bata?
Kirawo ta cinye ni tun na fuskanci jikar mayu ce ita. Fita ki bani guri.
Yasmin, lafiya?
Cikina.
Cikinki.
Wai, dan Allah ki tsaya mu huta.
Ya za a yi mu tsaya a nan? Muka tsaya nan wa zai baki abinci? Ki bari mu ƙarasa mana gida. Yasmin! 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 Yasmin!
Assalamu alaikum. Anti, sannun ku, ya mai jikin?
A jiki da sauƙi, likita ma ya cikin ya duba ta.
To alhamdulillah.
Haba, wallahi har na ji daɗi. Na ɗauka ma mama na ce. Wallahi tallahi inda na san wannan ƙazamar yarinya ce, babu abin da ya sa in ɓace kafa ta in zo nan gurin.
Ke baiwa Allah. Amma baki da tausayi, asali ma baki da imani.
Ke da Allah dakata, ke kuma wace ce ke?
Ban sani ba.
Aikin banza, aikin wofi.
Likita. Likita.
Ke nan asibiti ne, ba wurin rigima ba ne. Da Allah ki rinka sanya zuciyarki, kuma ki rinka sanya zuciyarki akan cewa ki daina faɗa da mutane. Nan asibiti ne, ba wani wuri ba. Ina mahaifin yarinyar nan?
Eh, ni ne.
Kai ne? Sa'ar ka ɗaya da a ce ni ɗan sanda ne, da sai na saka a sel gobe da safe in ta sake ka in kai ka kotu.
Amma likita, me yasa kake gaya min waɗannan maganganun?
Kun bar yarinya da gatanta, amma ya zama ta cewa ku bar ta ciwon yunwa ya kama ta, sa mata ulcer, gashi ta ma fita daga ulcer ɗin ma ta koma chronic.
Haba, haba, haba. Bahaushe bai yi ƙarya ba da ya ce biri ya yi kama da mutum. Kin ga abin da kika jawo. Kin ga laifinki kuru-kuru gashi ya fito ko? Dama ina so in faɗa miki cewa a sanadiyyar ki muka rasa Hajiya.
Dakata Alhaji. Kada ka ce ni ne sanadiyar mutuwar Hajiya, domin ku lokacin ta ne yayi.
Haka ne, lokacin ta ne yayi. Amma waye sila? Ki gaya min waye sila?
Shikenan. Allah na gani in ma laifina ne, in ma ba laifina ba ne, Allah na gani.
Kai! Dakaru, ku daina lila ni, ku daina lila ni na ce. Dama na san za ki dawo aiki bai ba. Kai! Kai! Yuhuhu! Kai! Ki a hankali kan ki daka min yara, ki ɓarar min da ƙwaryar nono. Kuma dama na san za ki zo. Na san za ki zo. Na san za ki zo ai dama. Na san aikin da aka yi bai yiwu ba.
Ran bokan ya shi daɗe, to me ya hana aikin yiwuwa?
Kai! Kai! Mijin naki da kike so a haukata. Wannan sallar da ike yi, idan na yi aike ƙonewa suke. Wannan sallar ita take kare shi.
To ran bokan ya shi daɗe, me zai sa bara a hana shi yin sallan daren ba? In ya so sai mu samu yadda muke.
Kai! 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 Bari haka, bari magana, bari magana. Ai, ina tura dakaru na ƙone suke, wannan sallar ita take kare shi. Ke ki abin da zaki, ina so da ina da abin da zan yi, ki bayani cikakke in gane da mutane da jama'a. Kai! Akata! Wannan magana da kike faɗa ma saɓo ce. Domin babban yaya shi kaɗai ke iya raba mutum da bautar Ubangiji ba, amma ba mu ba. Ba mu ba, ba mu isa ba.
Ranki shi daɗe bokanya, wane ne kuma babban yaya?
Ke! Kin ba ni mamaki da kika ce biki san babban ba. Kika ce biki san babban yaya ba. Ko?
Ran bokan ya shi daɗe, tuba nake, a bashi haƙuri.
Duk wanda izo neman taimako gurinmu, babu wanda zai ce bai san babban yaya ba. Babu shi. Sai an gama shan huɗu barsa sannan ake nemo mu. Mu zo kan abin. Da mu, da ku, da su, da ba za su muke taka rawa babban yayan. Zan gaya miki shi yanzu idan biki san shi ba. Shaidan! Shaidan! Kina ji da kunnen ki ko? Eh. Kar ki damu. An wuce gun ya amsa.
Ran bokan ya shi daɗe, to ga wata shawara, me zai sa reshe ba zai juye da mujiya? Izuwa kan yarinyar, tunda duk rigimar nan da ake yi akan ta ake yi.
Na fi ki sanin haka. Shi isa da wancan ya ƙi yiwuwa muka je wajenta. Kin san da muka je muka tara tana sallolin dare, har ta ɗara mijin naki yin sallah. Sallolin na dare.
Wannan ƙazamar me take yi har yanzu ba ta yi bacci ba? Munafuka, da kika ce ba za ki tashi ba. Yanzu gashi na aini in ban tashe ki ba ruwan sanyi ya tashe ki.
Haba Umma, mutum ce fa ni ba dabba ba. Ko kunya Allah ba kya ji kike wulaƙanta masa halitta.
Da Allah dakata. Kada ki manta nan Alhaji je ɗauko mana ke gidan marayu, idan ba ki sani ba yau ki sani.
La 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 la. Kina hauka ne? Wani irin zaluncin banza ne wannan da rashin tausayi?
Kana rena akan wannan ƙazamar yarinyar?
An mare ki. Na ce miki na mare ki.
Tsintacciya?
Ina magana kina ƙara magana? Ba za ki saurare ni ba? Munafukar banza azzaluma muguwa. To idan ita ƴar tsuntuwa ce a gidan reno aka ɗauko ta, ke kika halicce ta? Allah da ya halicce ta ba shi ya san yadda zai yi da ita ba? Kin riga kin yi wannan abun so biyu kenan, yau kin yi na ƙarshe a gidan nan. Minti 5 ba za ki daɗa a gidan nan ba, kin ji na gaya miki. Je ki tattara kayanki ki bar gidan nan, ki koma Zaria, na sake ki.
Akan wannan ya tsuntuwa kamar ni?
Ƴar tsuntuwa ce, amma ai Allah ne ya halicce ta. Ba na son wani magana, ki wuce na ce. Na baki daga nan zuwa safiya ki tattara kayanki ki bar gidan nan, kin ji na gaya miki. Mara kunya kawai azzaluma. Mamana, kin ji? Ki haƙuri. Wannan duk yana daga cikin jarrabawa. Ki haƙuri. Kin san in Allah ya halicci bawansa, dole sai ya jarrabe shi da abubuwa da yawa. Kuma duk jarrabar da za ta zo wa bawa har ya yi haƙuri, to akwai abin da Allah ya tanadar masa. Kin ji? Kina da gata, ina nan, kuma Allah da ya halicce ki yana nan. Kin ji ko? Yanzu ki je ki cire wannan hijabin da ya jiƙe, ki sa wani a akwatinki, sai ki dawo ki ci gaba da ganawa da Ubangiji. Kin ji? Je ki mamana. Ko kuma ku koma ku kwanta kawai. Koma ku kwanta, ku yi baccin ku kawai.
Allah rayuwa na shiga kuncin zuciya, Allah kai ne magani, kai ne za ka fitar da ni. Allahumma sarki kalike kare ni ga sharrin zamani. Ba zan bijire wa ikonka ba duka inda Kasuwa za ka yi da ni. Komai tsanani komai wuya na san kai za ka fitar da ni. Wanda ya sa cuta a rai Allah sarki ba zai bar shi ba. Yau na taso a gidan marayu matsayina na marainiya. Rana tsakakin rikide a rai kin sanya dafe na macijiya. Mai haƙuri bai faɗuwa inda har bai